An baka shugabancin wata ma'aikata, ka yi sama da faɗi. An baka shugabancin ƙaramar hukuma, ka yi sama da faɗi. An baka shugabancin wani jiha, ka yi sama da faɗi. An baka shugabancin ƙasa, duk dai inda an ka baka shugabanci, ko da na unguwarku ne, ka yi sama da faɗi, to gululi ne. Da abin da jama'a suke da haƙƙi gare shi ne gululi. Satar wani abu cikin dukiyar da jama'a suke da tarayya gare ta. Gara mai yankan aljihu da wanda ya saci dukiyar gwamnati. Don me? Mai yankan aljihu kaga mutum guda zai shari'a da shi, wanda kai yanke ma aljihu. Amma dukiyar gwamnati da musulmi da kafiri da ƙarami da babba da maza da mata, kowa na da haƙƙi. In ka saci dukiyar local government, to duk adadin mutanen local government za su shari'a da kai gobe kiyama. In ka saci ta jiha, duk adadin mutanen jihar nan za su shari'a da kai. In ka saci ta tarayyar Najeriya, duk mutanen Najeriya har da su Bello Yabo. Ka ko san kowa Bello Yabo ya biyo hakke bane ya ci shi don ban yafewa. Ku kuna yafe naku? Wallahi, wallahi ni kowa bani yafe ma, ka bani in biya waɗanda aka biya ta ni ko. Mu kakkara sai a samu wucewa da rahama Allah. Eh? Balle waɗanda da sun kai da gangan kuma wai ba a magana. Tunda su ne fir'aunoni. To Allah ya shiryar da mu. Daɗin abin dai babu mulki, babu abu, babu mai daɗin faɗa kamar ɗan siyasa. Yau saura wata nawa? Wata 8. Wata 8. October, November, December, January, February, March, April, May. 29 May ko tsaya maka dole ka bar gidan gwamnati. Oh, shi kenan. To wata 8 ko bisa icce ba a haihuwa, ai wata 8 ban shiɗo ba. Shekara 8 jama'a, saura wata 8. Shekara 8. Saura wata 8. Allah kakka kashe mu cikin watannin ga, ka gwada mana an ƙarewar ga shegantaka. Da ido mu mun yi musu kuwa. Mun yi musu kuwa. To ga ka duk ka gama ƙeta-ƙeta, ka gama fir'aunancin, ka gama rashin imanin ka da rashin mutunci da rashin tausayi. To ga ka nan yanzu ka fita. Mutum na da gidan gado ya koma can, yan baya da shi kenan ya balakuci. Kuma ya san 'yan bindiga na nan sun ce sai sun kan mai. Kuma muna nan muna yi musu addu'a Allah ya ba su sa'a su kan mai. Shi ne laifin ai. Eh? Ai me? To me a wannan su raga mai? Shi raga mutane yayi. Ha? Abin mun su kama shi. Dan Abbas ya ce, ma zaharal gululu fi qaumin, gululi satar, ha'inci ga dukiya ta al'umma, bai taɓa bayyana cikin mutane ba, illa alqallahu fi qulubihim ru'b, face Allah ya ji tsoro cikin zukatansu. Sai ga daidai da abin da ba na tsoro ba, tsoron su ake yi. Kai shugaban ƙasa, shi shugaban, don me zaka tsoro nai? Kai shugaban ƙasa, sauran talaka, don me zaka yi tsoron talakawa? Ci ga abin da shugaban ƙasa bai iya yi, yafi ƙarfin shugaban ƙasa, bai iya kaza, bai iya kaza. To kaga mi ja wannan sace-sacen dukiya al'ummar da suke yi, sun sha tafi ciki. Allah ka sa abin nan da sun ka sata ya zama musu bala'i. Allah ka sa bala'i ne sun ka ɗaukan makansu. To na biyu ya ce wala fashaz zina fi qaumin, zina ba taɓa watsuwa cikin mutane ba, illa kathara fihim al-maut, face mutuwa ta yawaita cikin su. Mutuwa, a sako alloba da rashin lafiya, ai ta mutuwa. Rashin lafiyar da ba a taɓa sanin iri ne ba, uwayenmu da kakannin ba san su ba, to irin su Allah zai kawo, ai ta mutuwa. Duk asibitin za ana a tafi ba a warkewa, musiba ce da wurin Allah. Sababiyar me? Sababiyar zinace zinacen nan da ake yi. Malaman tarihi suna kawo kissa zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, annabin Bani Isra'ila. Ba Yahudiya guda an ka samu yayi zina da wata mace ba Yahudiya guda, Allah yayi fushi. Zina guda an ka yi, Allah yayi fushi ya kawo annoba, sai da mutum sama 40,000 sun kuma cikin annoban nan. Yau gari su abba zina. To Allah ka shiryar da mu. Shine ya ce wala fashaz zina fi qaumin, zina ba taɓa watsuwa cikin mutane ba, illa kathara fihim al-maut, face mutuwa ta yawaita cikin su. Ga ta nan kuma kaji an kama mutane, an zo an iskan mutane na sallah, amma dai wannan ya zai izgili ko? Mutane na sallar juma'a ce an kama su an tafi da su, wannan ya zai izgili, takakkace ake wa addini. Allah ka nuna musu kai Allah. Wannan izgilin yayi yawa da iya shegen da aka yi ma Allah. Allah ka nuna musu kai ne Allah.
Ka fi su ƙarfi Allah. Eh? Ka gani, 'yan bindiga su kashe, 'yan Boko Haram su kashe, 'yan ISWAP su kashe, jirgin sama ya faɗi, mota ta faɗi, gashi nan ga mutuwa dai ga ta nan, rashin lafiyoyi gashi nan, in ka zo asibiti wata rana ko gado baka samu wurin kwanciya. Kaga to me ke jawo waɗannan mace-mace? Alfasha, yawan zinace-zinace da lawaɗi. Wala naqasa qaumun al-mikyal, wala naqasa qaumun al-mikyal wal mizan, mutane ba su taɓa tawaye mudu da sikeli ba. Shine mahallin karatun mu ko mahallin shahidin karatun mu. Illa qata Allahu anhum rizqa, face Allah ya yanke arziki daga barin su. Sanda duk mutane sun ka tauye mudu da sikeli, shi ko Allah sai ya riƙe arzikin sa. Duk arzikin duniya ana samu ne sababiyar ruwan sama. Don haka da Allah ya riƙe ruwan sama, komai zai tsaya. Ina fatar kun fahimta. Wala hakama qaumun bi ghairi haqqin, mutane ba su taɓa hukunci ba da gaskiya ba. Menene hukuncin gaskiya? Hukunci da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mutane su rubuta ma kansu wasu littafai da su suke hukunci, su bar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala hakama qaumin bi ghairi haqqin, mutane ba su taɓa hukunci ba da gaskiya ba, illa fasha fihi muddan, face jini ya watsu cikin su. Me jini? Kashe-kashe, yawan kashe-kashe, zubar da jini. Allah ya kare mu. Wala khatara qaumun bil ahdi, mutane ba su taɓa walwala alƙawari ba, illa sallallahu alaihim al adwa, face Allah ya rinjayar da maƙiya a kansu. Maƙiyansu kafirai, sai Allah ya ba su nasara, galaba a kansu. Wa rafa'ahu Dabrani, Imamu Dabrani ya zo da hadisin marfu'i, kaga ce ya ce wa rawahu Malikun binawi mawqufan ala Ibn Abbas ko? To amma Dabrani ya zo da hadisin marfu'i wa gairu da waninsa, illa Nabi sallallahu alaihi wasallama, marfu'i zuwa ga Annabi. Sai dai wannan hadisin, riwayar farko wa rawahu Malikun bin Hawi, riwayar da Imam Malik ya kawo mawqufiya, ita da ifiya ce, da ifun ne mawqufun. Saboda mi? Saboda ba ya ce mawqufan ala Ibn Abbasin ba. To wanda ya karbo daga dan Abbas, Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi ya karbo daga dan Abbas. Sai malamai sun kace huwa min sigarit tabi'ina, lam yadhkuru lahu riwayatan an gaira Anas min as-sahaba. Yana cikin 'yan yara na tabi'ai, bai cikin manyan tabi'ai, 'yan yara na tabi'ai. In bancin Anas dan Malik, shi ɗai malaman hadisi sun ka tabbatar da Yahya ibn Sa'id al-Ansari yayo riwaya gare cikin sahabbai. In bancin sa bata tabbata yayo riwaya ga sahabi ko guda ba. Don haka kaga kenan bar tabbata Yahya ibn Sa'id al-Ansari ya karɓi hadisi, ya ji magana daga dan Abbas ba. Don haka yanzu akwai me kenan? Akwai inqita'i tsakanin Yahya ibn Sa'id al-Ansari da dan Abbas. To akan wannan inqita'i an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi.